Barka da zuwa ci gaban darasin. So yau za mu tashi a darasi na tara, lesson 9, inda za mu ɗaura daga darasinmu na baya. Mun yi bayanin mene ne data structure, muka ce wani darasi ne da zai koyar da kai salo na hanyar da za ka ajiye ma kwamfuta bayanai, ita kuma yayin amfani da wannan bayanan za ta samu sauƙi, cikin sauƙi ta yi amfani da su very efficiently. So idan ka fahimci data structure da kyau, za ka gane cewa ko yana koya maka ne ya ne za ka tsara wasu information, wato ka tsara data. Ka kalli data kamar kwalaye, kwali haka. So ta ya ne za ka aje wa'innan kwalayen a cikin memory na kwamfuta, yayin da kwamfuta ta tashi amfani da su cikin sauƙi za ta ɗaɗɗauko su ta yi amfani da su? So shi ne muka yi bayani, muka ce akwai kala-kalan wato data structure ɗin nan, wato akwai kala-kalan hanyoyin da ake bi wurin aje wa'innan bayanan a cikin memory, yayin da in kwamfutan ta tashi amfani da su cikin sauƙi za ta ɗauko su kuma ta yi amfani da su. Shi ne muka ce ɗaya daga cikin hanyoyin akwai list, wanda shi ne a yau darasinmu zai ƙare a kai. Za mu yi bayani akan mene ne list daga farko har ƙarshe, sannan kuma darasinmu na gaba mu ɗauko ɗaya daga cikin salo na hanyoyin ajiye bayanai ma kwamfuta ta yi amfani da su, wato tuple kenan, shi ma mu yi bayani a kan shi. So mene ne list? Kamar yadda kuka sani dai, aka ce list irin kamar a ce jerin wasu abubuwa ko kuma ka jera bayanan wasu abubuwa. So shi ma haka list yake. In muka kalla kamar haka, a ce wannan kwalaye ne, ko mu ce mu ɗauki kwalayen nan kamar data, yanda nake faɗa muku data. Kowane kwali haka ka kalle shi. So wannan aka ce ya kwalayen nan suke, za ka ce a jere suke. To wannan shi ne kwatankwacin list. So haka shi ma list yake aje data ɗin shi a cikin memory. A haka yake presenting ɗin data ɗin shi a memory, sannan kuma ya bar kwamfuta ta yi amfani da su a haka. So idan kwamfuta ta zo amfani da su, mu ɗauki kalli kwamfuta kamar mutum ne. In ka zo za ka ɗauka da hannunka, in da gaske in a ce a reality ne, ka ga za ka cikin sauƙi za ka ɗauki wannan, cikin sauƙi za ka cire, cikin sauƙi za ka cire ka mayar cikin sauƙi. Za ka iya cire wannan a inda yake, za kuma ka iya mayar da shi inda yake. Wannan kenan. Kuma cikin sauƙi za ka ciccire. In dai aka ce ka cire na ƙarshe zai maka sauƙi, aka ce ka cire na farko zai ma sauƙi, aka ce ka sa a farko zai ma sauƙi, aka ce ka sa a ƙarshe zai ma sauƙi. So akwai abin da ban faɗan mana ba a darasin baya, muna kiran shi da big O, ko kuma in ce asymptotic analysis. Yawwa, asymptotic analysis wani darasi ne da zai koya maka ya za ka gane cewa kwamfuta za ta yi sauri wurin mu'amala da salo na aje wannan bayanan. Misali, ka aje kwalayenka a haka, to ta ya ne za ka gane kwamfuta za ta iya amfani da su cikin sauri? Za ta sa su cikin sauri ne ko kuwa ta ɗauka cikin sauri, ko modifying ɗinsu ne zai fi mata sauri, wanne ne ya fi? So asymptotic analysis zai koya maka yadda za ka yi haka. Wannan kenan. So in muka kalla wannan, kamar yadda muka ce, a haka list yake aje wato datas ɗin shi, za ku ga ya ajiye su a jere a haka. So wannan shi ne abin na farko da na sa, yana nufin wato order, a jere suke zuwa. Sai abu na biyu kuma shi ne mutable. Mutable abin da yake nufi shi ne za mu iya canza, kamar yanzu wannan kwalin zan iya cire shi in saka wani, zan iya canza wannan in saka wannan, zan iya gogewa, zan iya saka wani. Wannan shi ne mutable, wato za ka iya canza. Sai kuma wannan na ƙarshe yana nufin heterogeneous. Heterogeneous yana nufin shi ne sometimes a wasu programming language ɗin kamar irin su C, C++, idan ka buɗe array ɗinka za ka saka information, wasu suna sa restriction cewa data type iri ɗaya za ka saka. Misali, idan number ne, to number kawai za ka saka a array ɗin. Idan character ne, to character kawai za ka saka a array ɗin, ba za ka iya mixing ba. Misali a ce haka, ba zai yiwu ka saka two, three, sai kuma kawai nan a ga ka saka B ba. Wasu programming languages ɗin ba sa barin haka. So amma a Python list ya baka daman za ka iya yin haka, za ka iya saka number a cikin list ɗinka, kuma sannan a ga wani abun da ba number ba, misali kamar B, character kenan. Har boolean ma za ka iya sakawa, misali a ce true ko false, za ka iya ingausa. Shi ne abin da yake nufi heterogeneous. So yanzu mun ji bayanin yanda list yake, ga yanda list yake aje bayanan shi nan, kun gan shi haka. In za ka ajiye jerin lambobi ne, haka za ka saka mishi. So yanzu za mu ga mene ne operations, wato in aka ce operation, wani irin aikace-aikace ne za ka iya yi da list data structure? It's simple, ga su nan na jero mana irin operations ɗin da za ka iya yi da shi. Zan yi bayanin kowane operation kafin nan mu jumping into practice.
Fara yin practical. So na farko muka ce indexing. Bara mu yi misali, a ce yanzu na ƙirƙiri list na wato fruit, haka ake ƙirƙiran shi. So bara mu yi bayani, bara mu sa kawai one two, ko kuma bara mu yi amfani da number ne. Za mu ce number is equals to, misali, mu ce 10, 11, 12, 13, 14. So nan kun ga na haɗa list na nambobi. So sai aka ce indexing. Indexing yana nufin shi ne fa duka wa'innan, duk abin da ke cikin wannan list ɗin da kuka ga na sa comma ya shiga tsakaninsu ya raba su, su ake kira da element. Wannan element ne, wannan ma element ne, wannan element ne, wannan element ne, wannan element. So ta ya ne zan iya accessing element ɗin nan? Ba kaman a gaske ba ne, misali in reality za ka ga kana da wasu abubuwa haka da yawa wanda kawai za ka iya zuwa kan na farko ka cire, ba matsala. So a kwamfuta, ko in ce a program, komai sai an mishi cikin tsari. So wa'innan abun domin mu iya accessing ɗin shi, ba wai zan ce ma program ɗina ba ne ciro min 10. So what if idan ina da 10 kaman guda 20 a cikin list ɗin fa? Kun ga za a samu matsala. So sai aka sa indexing. Wannan indexing ɗin shine kaman address ɗin kowane element. Wannan element ɗin address ɗin shi zero, wannan one, two. Na san kafin in ƙarashe kun fahimci sauran, three, four, in ma akwai wasu a gaban su zai ɗaura, five, six, seven. So address ɗinsu yana farawa da zero ne. Zero shine address ɗin na farko, one address na biyu. So kowanne in dai ka yi amfani da wannan indexing ɗin shi, za ka iya ɗauko element ɗin cikin sauri. Wannan shine indexing. To ta ya ne za ka ciro? Misali yanzu ina son in ciro 12, in ga menene na ajiye a adireshi na biyu ko kuma meye element ɗina na uku. Sai in ce number index, wannan shine, sai ka sa square bracket, sai ka sa index two. So ita kuma program ɗin za ta je ta kalla, okay, wanne ne ke da index two? Wannan ne. Sai ta ga okay, to answer ka 12. Wannan shine indexing, wato ciro specific element da adireshin shi. Sai shi kuma slicing. Slicing kwatankwacin indexing ne, but amma indexing element ne zai nuna maka. Misali in na ce me zero zan ga 10, amma shi slicing kaman a ce gutsuro maka zai gutsuro kamar nan haka, ko ya gutsuro haka, ko ya gutsuro haka. Shine abin da ake nufi da slicing, wato kai slicing ɗin shi. So ya ake yin slicing? Na farko idan ka kira list ɗinka, square bracket, sai ka ce okay, kana so ka ciro element daga na nan zuwa na nan. So yanda za ka yi, na farko abin da za ka faɗa mishi na farko, sai ka saka index ɗin, wato address ɗin ta ina za a fara. Shi ake kira da nufi, shi ake kira da start. Daga ina za a fara, wato a ina za a ɗaura wuƙan farko, sai mu ce a zero. Sai ka saka colon, dot guda biyu. In ka saka colon sai ka faɗa to zuwa ina kake so, wato element guda nawa kake so a ciro maka daga daidai nan wuraren. Na ce daga zero, wuƙana ya tsaya daga zero, so element nawa nake so a ciro min? Maybe ina son element guda uku ne, one, two, three zuwa 12, sai in saka three, ina son element uku. So nan gurin za ka ga ya baka, ya dawo maka da wani list shi kuma na wa'innan element ɗin guda uku wanda ya ƙunshi 10, 11, 12. Ya ciro maka element guda uku. Haka kazalika idan yanzu misali ina so sai na ce ina so ya fara daga index two ne, ina so ya ciro min kawai 12 da 13. So ya za ka yi ka sa ya ciro maka 12 da 13? Shi ma sai ka kira sunan list ɗin, sai ka sa square bracket, sai ka sa daga ina zai fara, daga na 12 shine index na biyu, sai ka sa adireshin shi daga index na biyu. Element nawa zai ciro maka daga index na biyu? Ɗaya, biyu. Element biyu yake so ya ciro maka, don haka sai ka saka two. Sorry, ba haka za ka yi ba, ba wai za ka saka adadin element ɗin ba ne, sai ka kalla wani element zuwa wani element kake so a tsaya. Ba kana so a tsaya a na 13n nan ba ne? So meye address ɗin shi? Address ɗin shi uku ne. So tunda address ɗin shi uku ne, sai ka ƙara ɗaya a kai, sai ya zama nawa kenan? Sai ya zama four. Don haka nan gurin za ka sa four. Kana so a fara daga nan, kana so a tsaya a 13. So amma address ɗin 13 uku ne, sai ka ƙara ɗaya a kai, sai ya zama four. Don haka idan ka yi haka shi ne zai ciro maka element ɗin nan guda biyu. Ko kuma maybe ina so ya haɗo har da 14 ɗin nan, sai ka ce to meye address ɗin 14? Index ɗin shi four ne. Sai ka ce to four plus one zai baka five. Don haka a nan gurin sai ka saka five. So zai fara daga na biyu wannan kenan zuwa na biyar. Haka abin yake. So maybe kuma kana so ka jiyo shi ta baibai ne, ƙila ya faro daga ta nan sai ya tsaya a nan guraren.
So shi ma yanda za ka yi simple, kawai ka ce kana so ya fara ta baya negative ne, ka ce faro daga negative one nan kenan, ya tsaya zuwa ina? Ka ce one, two, three, sai ka sa mishi ya tsaya zuwa negative two. Idan ka yi amfani da wannan formular namu plus one, inda in ka ƙirga negative one, negative two, negative three, so negative one plus negative three plus one zai baka negative two ne, sai ka sa mai negative two, zai kwaso maka wa'innan. Wannan kenan. So wannan shine abin da ake nufi slicing, wato ka gutsuro wani section na list. Sai adding, za ka iya adding ɗin element ɗinka, ba wai sai ka zo programmatically ka rubuta element ɗin ba, a'a, kawai za ka iya adding ɗin shi. Misali ka ce number, sai ka ce dot append dot me. Idan muka zo practice ɗin za mu ga yadda za a yi. Za ka iya adding ɗin element to your list, za ka iya modifying ɗin element ɗinka da yake a cikin list. Misali kana so 10 ya koma 11, za ka iya canza. Then removing, za ka iya cire element ɗinka, za ka iya cire 14 ko 13 ko wani element dai da ke ciki za ka iya cirewa. Sannan kuma iterating, iterating shine wato ka bi su ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda za ka ɗauko littafinka, kamar misali a ce wannan littafin, sai ka dinga bin su falle falle, wannan shine iterating. So shi ma haka, kamar nan ba ga list ɗinmu ba, so bin su zan dinga yi ɗaya bayan ɗaya, 10, 11, 12, 13. Wannan shi ake nufi da iterating. So za ka iya sa kwamfuta ta iterating ɗin duka element ɗin da ka ajiye a cikin list. Sai kuma searching and checking, za ka iya ka duba element ɗinka. Misali kana nema akwai 15, so za ka iya tambayan program ɗinka akwai 15 a cikin nan, kwamfuta za ta gaya maka. So wannan za ku ga ina faɗan muku ban nuna, in muka zo practical za ku ga yadda za a yi haka. Sai kuma sorting and reversing. Sorting shine wato sort, ka jeranta element ɗin. Kamar nan kun ga mun jera su suna tashi ne, muna kiran shi ascending, suna tashi ne wato daga ƙarami zuwa babba. Zan iya juya shi ya zamo sauka suke, sai ya zamo 14 ne a farko, sai ya zamo daga 14, 13, 12 haka a farko. Na juya sai ya zamo daga babba suna sauka ne haka, ya zama haka kai, daga babba zuwa ƙarami, wato sauka suke, descending. Zan iya juya shi, shine sorting, wato in jera su. Zan kuma in jera su based on their wani character, ƙila in ce duk wanda they are divisible by two su zo a farko, sai ya zama kaga 10, 12 zai biyo shi, sai 14 ya biyo shi, sauran kuma sai su kasance a bayansu, sai ya zamo duk even number su ne a gaba. So zan iya sawa yayi haka, wato sorting kenan. Za kuma ka iya reversing, ba a nan mun sa 10 to 14 ba, zan iya cewa kawai ya reverse, sai su juya, sai ya zamo daga 14 zuwa 10. Sai kuma nested list. Abin da ake nufi da nested list shine ka samu list a cikin list. Misali yanzu nan ba muna da list ba, sai zamo a cikin wannan list ɗin ina da wani list ɗin, misali a ce one, two, wannan list ɗin, comma kuma wani list ɗin three, four. So dukansu suna cikin babban list, su kuma ƙananu ƙananun list ne a ciki. So wannan gaba ɗayan shi element ne a cikin wannan babban list ɗin, sannan yana da index ɗin shi kuma nawa? Zero. Wannan kuma yana da index ɗin shi one. Su kuma a cikinsu su ma suna da element, wannan index ɗin shi zero, one, wannan index ɗin shi zero, one. Za kuma ka iya accessing kowanne element. Zan iya accessing wannan babban element ɗin na list, sannan a cikin shi ma na shiga ciki na yi accessing ɗin wannan. Misali yanda aka yi haka zai zamo kana cewa no, wato sunan list ɗinka, bara mu ce wannan is equals to low, sunan list ɗin kenan yanda za mu fi fahimta. Sai mu ce low index zero, wato ya ciro wannan list ɗin kenan, zai dawo mana da wannan list ɗin. Sai mu ce to a cikin wannan list ɗin shi kuma index one, a cikin wannan list ɗin kuma muna neman wannan element ɗin. So wannan zai ba mu wannan list ɗin one, two. A cikin wannan list ɗin kuma sai muka ce index one. So kun ga da muka sa index one, shi kuma yanzu zai ba mu mene? Two. So wannan abin da za mu gani kenan muka rubuta haka, za mu ga a ƙarshe ya ba mu two. So wannan shi ake nufi da nested list, wato ka saka list a cikin list. So ba wai wannan muna kiran shi da two dimensional list, inda za ka ga a cikin list ɗin yana ɗaukar list ɗaya ɗaya ne, babban list ɗaya sai kuma ƙaramin list ƙwara ɗaya a ciki. Idan a cikin wannan list ɗin na saka kuma wani list ɗin, Ya zama list a cikin list a cikin list. So ya zama three dimensional list. Idan aka zo yin machine learning ko data science, da haka suke amfani. To wannan kenan akan list operation. So yanzu bara mu je into practice. A next darasin mu za mu ga practical aspect na duka wa'innan abubuwan da na faɗa.